أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد
صل على محمد وآل محمد.
ومحمد. اللهم صل على محمد
صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Wanda wannan yanki ne na ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'anda suke siffata waɗanda suke tsoron Allah subhanahu wata'ala, wato almuttaqin, wa'anda kuma su ne Alkur'ani yake zama ma shiriya. Domin haka ne ko muke yin bincike akan Alkur'ani din da wahayi da annabci. Sannan muna ƙoƙari ne a wannan gaba din na tabbatar ba su annabawa ɗin alaihimussalam isma jami'an mutlaqan, ta hanyar tabbatar da cewa su suna akan hanya mai kakka, wato as-siratul mustaqim. Sannan a haka ɗin ne muka kawo ita wannan ayat ta Ali Imran, inda Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah subhanahu wataala ya zaɓi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran akan talikai. To shine muka faro da Adam da yake cikin ayar, cewa wani Adam ne ayar take nufi? Adam a shakhs annabi Abul anbiya, ko Adam annau, wato annawul insani Abul bashar, ko Adam alhaqiqatul muhammadiyya. Mun gani cewa dole mutum ya ayyana wane Adam ake nufi a cikin ayar, musamman idan ilimi ya tabbatar da cewa an samu mutum wanda kwakwalwar shi da aka samu ta kai shekara miliyan 2, wanda wannan ya sanya aka fahimci ma mutane ma kala-kala ne, hakikar su ɗaya ce amma daban-daban ne. Akwai mutum Peking, akwai mutum Kini Kin. Wannan ɗan shekara miliyan 2 din a Kenya aka same shi. Sannan akwai mutane daga launuka huɗu wasu suka tafi a kai: baki, fari, ja kamar Red Indians, da kuma fatsi-fatsi haka kamar Indiyawa, mutanen Asiya da sauransu. Akwai wannan kasan da wasu mutane suka tafi zuwa gare shi, wanda akan asasin abin da muka gani a zaman da ya wuce, cewa dan adam yana da wayannan, ko mutum nake son ce, wayannan khususiyan guda huɗu, cewa shi arzi ne, daga ƙasar nan aka yi shi, a cikin ƙasar kuma ɓangaren turab, turbaya, daga turab ɗin kuma ɓangaren yumbumin salsalin, Daga salsal aka yi shi, wadda take tana fitar da sauti min hama'in masnun, wanda kuma ana iya kwaba shi. Lokacin da aka wasu sun ɗauka wannan yana nufin Adam annabi, ba lura ba? Inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, sun ɗauka wa ke nufi Adam annabi. Za mu gani cewa haka ne ko ba haka ba ne. Sannan na huɗu, sannan na uku daga tin, yumbo. Sannan na huɗu an sa mashi ruhi. Kenan dukkanmu ga baki ɗaya mu mutane ne, babu da alaka da wani nau'i wanda yake ba mutum ba, ba aljani, ba gaurayen aljani, ba gaurayen biri, ba gaurayen mala'iku da sauransu da sauransu. Mutane muke tsintsa. Ko ba wannan fa'ida mai kyau janibiya ko kuma ba janibiya ba, mu tsintsan mutane ne. Saboda haka in ka samu ruwayoyi waɗanda suke nuni zuwa ga Az-Zahra alaiha salam misali a cikin gidan Shi'a, Wadda suke cewa ita huriya ce, kaga za ka yi shakka a cikin ita riwayar. Domin idan Az-Zahra alaiha salam huriya ce, to ta sauka daga zama hujja akan nan mutum. Bayan da za a yi ta zama kuduwa, Allah ta'ala ya ce a koyi da ita, saboda duk da tajridin mala'iku da kuma kasanto su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, Allah ta'ala bai sanya su su zama kuduwa, bai ce mu kwaikwayi mala'iku ba, saboda ɗabi'anmu daban da tasu. Ko ba gani a Az-Zahra alaiha salam mutum ce tsintsa irinmu ta kai wannan matsayin. Kuma wannan shine abin da ɗan adam mutum ɗin yake iya kaiwa ya zuwa gare shi ta hanyar busa ruhi. Mutum ce gaba da baya, ko ba lura ba? Saboda abin da suka gani daga gare ta sai suka ce dole ta zama huriya, ta fita daga yan adamtaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne, innama ana bashar, innama ana basharun mislukum. Shi yasa ya zama kuduwa. Daga cikin abin nan, daga cikin abin da yasa muke so mu ce annabawa alaihi musallam ma'sumun ne, shine saboda Allah ta'ala ya sanya su zama qudat. Za mu faɗi wannan saboda su mutane ne, ko ba gane abin da muke cewa ba? Mutum ne gaba da baya. Mu menene? Menene mu gaba da baya? Mutane. Ko ba lura ba? Babu ta'assubanci. An lura? To shine al'alama Tabatabai a nan wurin da yake da ya zo wannan wa idh qala rabbuka lil mala'ikati din inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mun fara karanto muku, ya ce abin inda suka ga wai mala'iku sun fahimci dan adam zai zubar da jini ne, saboda sun fahimci cewa shi maddi ne, ardi, saboda haka dole zai mutum ne dan adam halitta shi da take zaune a cikin zamantakewa, a cikin jama'a da al'umma, shi ijtima'i ne, saboda haka dole a samu rigingimu a cikin shi, sannan kuma har a zubar da jini da sauransu. Me yasa Allah subhanahu wataala ba zai ba su sosi ba? Wal khalifa al ardi bima huwa kadhalik, kuma shi halifa wanda yake daga ƙasa aka yi shi, inda lalama Tabatabai, a matsayin shi na haka din na cewa shi an yi shi da ƙasa ne kuma dole zai dinga rigingimu, sannan kuma ya banna ya zubar da jini, la yaliqu bil istikhlaf, bai cancanci ya halifanci Allah subhanahu wa ta'ala ba a wurin su mala'iku din. Wala yahki bi wujudihi al-bashubi bi kulli naqsin wa shaynin al-wujud al-ilahi al-muqaddas al-munazzah an jami'in naqa'isi wa kulli al-a'dam. Kuma ɗan adam a irin shi haka din cewa shi arzi ne wanda yake bai cancanci ya halifanci Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma ba zai iya kaito da irin wannan samuwar tashi ta ƙasa ta yumɓu wadda take lulluɓe da dukkan tawaya da kuma dukkan muni, bayan da za a iya hikaito samuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala tsarkakakka daga dukkan naqas, daga dukkan tawaya. Fa aina turabu wa rabbul arbab, ina ƙasa, ina ubangijin talikai. Haka mala'iku suka yi tunanin jiwa ya lalama taba, ina ƙasa, ina rabbul arbab. Kun san koyo Iblis ma haka ya zo ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni daga wuta, ana khairun minhu. Za mu zo kan wayannan insha Allah. Na fi shi, ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu, daga yumɓu. Saboda haka mala'iku suna ganin ina turab, ina rabbul arbab. Wa hadha al-kalam min al-mala'ikati fi maqami ta'arrufi ma jahaluhu wa istidahi ma ashkala alaihim min amri hadha al-khalifa. Sai yake cewa ga ra'ayin shi yana bari yanzu. Yace wannan tambayar da mala'iku suka yi ma Allah subhanahu wataala, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima dan nan, shin yanzu zaka sa a cikin ta wanda zai barna a cikin ta, wanda zai dinga barna ya dinga zubar da jini? Sai ya ce wannan maganar daga su mala'iku din sun yi ta ne a matsayin neman sanin abin da suka jahilce shi da kuma neman bayanin abin da ya zama musu mishkila a al'amarin wannan halifan. Ya ɗaure musu kai.
Ya za a yi duk wannan abin da mu muke maka, ya Allah, ka sa ka ce wannan mai dukkan wayannan naqais sun ya zama maka khalifa? Sun ruɗe, suna son Allah ta'ala ya musu bayani ne, in ji ra'ayin al'allama. Walaysa min al-i'tirad wal khusuma fi shay'in, ba suna yi ba ne saboda jayayya da inkari da husuma da Allah azza wa jal. Wani kuma zai iya ganin akasin haka. Kun lura? Kowa ya buɗe kwakwalwar shi. Wani ce a i'tirad ne, kuma Allah ya ba su dama akan su yi i'tirad din, su tattauna tare da Allah azza wa jal har rashin sanin su ya bayyana masu, kuma Allah ya ba su dama akan sai haka. Sai wani zai iya cewa wannan shine ainihin ma'anar dimokuraɗiyya wadda Allah ta'ala yake koya ma mutum, ko ba gani ba? Haƙƙin ra'ayi da kuma ‘yanci ba na ra'ayi din. Ala kullil ahwal, sai ci gaba yana cewa fa mulakhasu qawlihim, saboda haka takaituwar abin da suka faɗi a taƙaice me yake nufi, ya udu ila anna ja'ala al-khilafata innama huwa li ajli an yahki al-khalifatu mustakhlafahu. Mala'iku suna so ne su ce ba Allah subhanahu wa ta'ala sanya halifa, wato mai maye gurbi, don ma'anar khalifa kenan, sanya mai maye gurbi kawai ma'anar shi ita ce domin shi mai maye gurbin ya hikaito wanda yake maye gurbin shi da mustakhlaf. Al-mustakhlif shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Al-mustakhlaf shine wa? Shine shi wanda aka halifantar da shi, halifa din. To aikin halifa din shine hikaito wanda ya halifantar da shi. An yahki al-khalifatu mustakhlifahu bi tasbihihi bi hamdihi wa taqdisihi lahu bi wujudi. Shine hikaito dukkan siffofin wanda ya halifantar da shi. In Allah ne ya zama ya hikaito duk siffofin wa? Siffofin Allah azza wa jal, wanda a ciki babu barna, babu zubar da jini. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Ba lura ba? Zaru zahir al ithmi wa batinahu. Ba lura ba? Inna ma harrama alaikum al fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ba lura ba? Dukkan abu gabaki ɗaya wanda yake ya nisanta daga Allah, to ana ya kamata a ga shi wannan halifan shi ma ya nisanta da su, wanda su mala'iku suna ganin su ne suke akan wannan saboda suna tasbihi da gode ma Allah da kaddasa shi da sauransu da sauransu. An lura? Wal ardiyya la tad'uhu yaf'alu dhalika. Alhalin ƙasa, kasantuwar ƙasa ba za ta iya barin wannan halifan ya aikata wannan ba. An lura? To a nan wurin sai Allah subhanahu wataala ya ce mu faradda Allah subhanahu dhalika alaihim. To sai Allah subhanahu wataala ya musu raddi bi qawlihi da cewa inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a. Hakika ni na san abin da ku ba ku sani ba. Sai Allah ya ilbantar da Adam sunayen. Ko ba gani ba? Wato kenan da wannan ta'lim din da ya mishi na sunaye sai ya zama ya rufe wancan nawaqis din na ardiyya, wanda muka ce za mu gama na wannan at-ta'lim din wanda ya bambanta da alim ba. To sai al'alama Tabatabai yake cewa wa hada siyaq, to wannan siyakin akwai muhimmanci a nan wurin, saurara sosai a ji. Wannan siyakin na wayannan ayoyin, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati zuwa ƙarshe, yushiru yana sa aji awwalan farko cewa bi annal khilafata al mazkura, cewa wannan halifancin da aka ambata, innama kanat khilafatallahi ta'ala, Allah ne za a halifta ba wasu ba. Kaga ya fara kawo maka ra'ayin shi, yana so ya ce ba wai shi wannan halifan zai zama zai zo ya halifci wani mutum ba ne wanda ya zo gabanin shi, zai zo ya halifci wane ne? Allah subhanahu wa ta'ala. Alhalin babu alaka tsakanin wayannan guda biyu din. Ba lura ba? Qat'an ayan tana nufin ne cewa wannan halifan zai zo ya halifci Allah subhanahu wa ta'ala ne, amma ba ta da alaka da cewa akwai wani mutum wanda ya zo gabanin wannan wanda zai sa yanzu ko babu. Ka lura da abin da nake so in ce, babu alaka. Amma Allama Tabatabai ina cewa ka fahimta akan cewa khilafa din ta Allah ce, kuma wannan qat'an haka ne. Shi wannan halifan ya zo ya halifci wane ne? Ya halifci Allah. La khilafatan nau'in min al-wujud al-ardi, ba halifanci ba ne, ba maye gurbi ba ne na wani samamme dan ƙasa, dan ƙasa ba yana ɗan Najeriya ba, wanda yake daga ƙasa Kanu fil ardi, wanda da sun kasance a cikin ƙasa ɗin, qabla al insan, kafin ɗan adam, kafin mutum. Wanqaradu, sai suka ƙare. Thumma arada Allah ta'ala an yukhlifahum bil insan, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya maye gurbin su da mutum. Ba haka ba ne. Kama ihtamalahu ba'd al-mufassirin, kama yanda wasu daga cikin malaman tafsiri suka ɗauka. Kaga akwai wancan ra'ayin, akwai ra'ayin wa? Akwai ra'ayin al'allama. An lura. Wa ala hadha, sai ce to akan wannan asasin, fal khilafatu ghairu maqsuratin ala shakhsi Adam. To gashi kuma ya zo ya sake dawo nan wani. Saboda haka akan wannan asasin, tunda Allah za a halifta, sai ce to saboda haka akan wannan asasin ita shi halifancin bai takaita akan shaks ɗin Adam ba, annabi. Kun lura sosai? Wato kenan wane ne halifan? Nau'in mutum duka, wato kowane mutum mutum. Da Allah ta'ala ya ce ina so in sanya halifa, yana so ya sanya wa kenan? Ku bani ansa. Mutum, ba mutane. Ka ce ina so ya sanya wa kenan? Mutum. Kowane mutum mutum. Ba wai husus ɗin shaks ɗin Adam annabi ba. Kun lura? غير مقصورة على شخص آدم عليه السلام، بل بنوه يشاركونه فيها من غير اختصاص. ‘Ya'yan shi Adam ɗin su ma za su yi tarayya da shi a cikinta, cikin wa? Khilafa ɗin, ba tare da keɓancewa da kowa ba. Kowane mutum mutum halifan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kai, kowane mutum mutum da fajirin shi da salihin shi duka halifan Allah ne. Haka Allah ya so ya zama mai mutum ya halifce shi. Ka fitar da batun zunubi yanzu da sako da sauransu da sauransu. An lura cewa halifan shine wa? Shine nau'in nan adam. Wa yakunu ma'ana, saboda haka kenan sai ya zama ma'anar wa yakunu ma'ana ta'limil asma'i, sai ya zama ma'anar karantar da sunaye da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma Adam. Yanzu ga zaka fahimta Adam a nan al'alama wa yake nufi? Mutum. An lura cewa karantar da sunaye da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shine ma'anar shi mai kenan, ya kunu zalika ida'a hadal ilmi fil insan. Kenan Allah zai kimsa wannan ilimin na wayannan sunayen a cikin mutum a ɓoye, zai kimsa mashi ya sanya mashi ta yadda in ya so ya fitar da shi, shi dan adam nan ta hanyar bin Allah da sayar da suluk a hanyoyin Allah, sai ya zama sunayen sun yi tajalliya shi, sai ya zama khalifa na hakika. Kuna ji sosai? Da ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya koya ma, ya ilmantar da Adam sunayen dukkansu. Me yake nufi kenan? Auda'aha fi nawil insani. Allah ta'ala ya kimsa wa'annan sunayen a cikin damir ɗin kowane mutum mutum. Allah ya mashi tanadi, kowane mutum Allah ya mashi tanadi akan ya iya sanin wayannan asma ɗin ta hanyar wilaya da khilafa, sai ya zama halifan Allah na hakika. Kenan wane ne Adam nan a wurin alallan batu ba? Duk da yake ya ce, duk da yake ya tafi akan cewa wasu mutane ba su rigaye mu ba, mun ba shi wannan rana da ake ra'ayin shi dai, amma daga ƙarshe ya tafi akan cewa Adam ɗin shine wa? Shine wa? Shine mutum. Wato mu ne mutanen farko ba inda suka ragaye mu, mun zo ne mu halifci Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan farko daga cikin budin shine wa Adam, shi ya haife mu, amma ba shi ba ne halifa shi kadai. A wurin wa? Alala mutafata bai ce muku wannan shine mu ra'ayin mu ba. Akwai amsar da bai warware ba har yanzu aka ce Adam shine mutum farko. Shi ya ce Adam daga a zahirin maganar shi Adam shine mutum na nawa? Na farko. Amma khilafa ta takaita shi ko ba ta takaita shi ba? Ba ta takaita shi. Saboda haka Adam da aka ce a ayan ba Adam a shaks ake nufi ba, yana nufin Adam annau. An lura sosai ana bi? Behive, wato kenan Allah ya kimsa wannan ilimin na sunaye. Ko wa'anne ne wa'annan sunaye ba mu zo kansu ba tukunna. Ya kimsa ilimin wa'annan sunayen a cikin shi mutum bihaythu, ta yadda yadhharu minhu atharuhu tadrijan Gurabun wayannan sunayen za su dinga bayyana a cikin shi mutum ɗin a hankali a hankali a cikin tarihin samuwar shi a cikin ƙasa har ya bar ƙasa ɗin. A hankali a hankali, lokaci lokaci, Allah zai dinga bayyanar da wayannan sunayen a cikin nau'in mutum. Ba lura ba? Da'iman tutur a cikin zaman shi a cikin wannan duniya. Walau ihtada ila sabil, da kuma ya shiryata ya zuwa ga hanya, ta yadda da zai shiryatu ya zuwa ga hanya, ya bi hanya Allah azza wa jal, amkanahu an yukhrijahu min alquwwati ila alfi'l, zai iya fitar da wayannan sunayen daga quwwa zuwa fi'l. An lura? Haka ya fahimta. Sai ce wa yu'ayyidu umumal khilafa, kuma abin da ke taimakon wannan ra'ayin namu, in ji al'alama, cewa khalifanci na kowa da kowa ne, in dai shi kowan mutum ne, ba Adam kawai ba. Saboda haka Adam a yana nufin nau'i ne, ba yana nufin sharks ba. Shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala yana kita iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi nuh, lokacin da ya sanya ku mutane ku zama halifofi bayan mutanen Nuh. Suratul A'raf, sura ta 7, aya ta 69. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ja'alnakum khala'ifa fil ard, sannan sai muka sanya ku masu maye gurbi a cikin ƙasa. Yunus, sura ta 10, aya ta 14. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah azza wa jal, wa yaj'alukum khulafa al ard. Suratul Naml. Amman yujibul mutarra, wannan ayan wanda muke karantawa kullum, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa me yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Wannan aya, wa yaj'alukum khulafa al-ard, sannan kuma ya sanya ku halifofin ƙasa. Suratul Naml, sura ta 27, aya ta 62. An lura kenan al'alama Tabatabai a wannan aya ta Bakara, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Adam a wurin shi wane ne? Mutum. Ba lura ba? Ya alama mun ji mutum ne Adam a wannan. To amma shi mutum ɗin yaushe ya faru? To a nan wurin ne al'alama an ka bi shi ga baki ɗaya cikin tafsirin shi, za ga cewa ya ce maka mutumin farko shine Adam. Ko riƙe wannan. Wayannan abun da nake gaya muku, dinga sanya su a cikin bankin ma'lumat ɗinku, data bank ɗinku, saboda muna buƙatan su lokacin da muke tafiya cikin fasosin. An lura yi, kowa ya sanya shi a cikin bankin ma'lumat ɗin shi, wayannan nuqat ɗin da muke faɗi. Haka gane manhaj ɗin al'alama ya yake. Dole ga zama kana da manhaj. Idan mutum ya zo yana niƙash da kai a wayannan ayoyin da ire-iren su, sai ka tambaye shi ka ce menene manhajinka, sai ya zama bai san ma'anan manhaji ba, ko kuma ya san ma'anan manhaji amma bai da shi, to shi ba abokin tattaunawanka ba ne. Ko ya zama bai san ma'anan manhaji ba asasan, ko kuma ya zama ya san ma'anan manhaj amma yana da ko bai da, bai da, to abokin tattaunawa ke ne, ba asasi na tattaunawa tsakaninka da shi, babu asasi. Zai zama in kaya gabas shi zai arewa ne, ba yamma ba fa. Walaksu sahiha. An lura. Adam annabi shine mutumin farko, yana buƙatar ansa. Alalama ya tafi akan cewa khalifanci na mutum ne ga baki ɗaya, amma yana cewa mutum na farko, halifa na farko shine Adam, ba iskal, ba iskal, halifa na farko shine ya zama shine Adam, shine mutumin farko. Al'alama zai ce maka me? Eh, shine mutumin farko. Zai ce maka dukkan mutane ga baki ɗaya sun karata ne ya zuwa dukkan su mutane ne, ba a samu gaure da wata halitta daban wadda ta ba da gudunmawa a wurin samar da mutum ba. Ya tabbatar maka da wannan. To sai ce maka mutum na farko shine wa? Adam. Wani Adam? Annabi. Shine ya haifi duka wayannan. Shine wannan wanda Allah ya halitta da hannayen shi guda biyu, zai ce maka eh. Adam annabi, Adam annabi a shakhs, haihuwar shi aka yi, koko bada'a khalqal insani min tin. Al insan a nan na nufin a sajda. Allah ta'ala ya ce bada'a khalqal insani min tin, wa insan nan shine Adam annabi. Kun lura da ni? Za mu zo kan aya mu ji me ra'ayoyin kowa da kowa daga cikin malaman tafsir. Wa bada'a khalqal insani min tin thumma Thumma me ja'ala naslahu min sulala. To shi Adam yana daga cikin bada'a khalqal insani min tin ne, ko yana daga cikin ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin? Kuna bina sosai? Kuna bina akan manhajiya? Duk za mu zo a hankali a hankali, ina bubbuda muku ne ko ba lura ba, a hankali a hankali. A nan wurin mun samu natija ta farko. Alalama ya ce me? Khalifanci na wane ne? Na mutum. Ba ya takaita bane akan shaks ɗin Adam, dukkan mutum mutum. Saboda aka karantar da Adam sunaye da Allah ta'ala ya me yake nufi? Ya kimsa mashi wa'annan sunaye ne. Su wane ne sunayen? Ba mu zo ba har yanzu. Ta yadda idan shi mutum ɗin ya bi hanya ta daidai, to sai ya zama wa'annan sunayen sun fito daga cikin dafa'in ɗin nafsin shi sun fito. An lura yi wa ya ci gaba yana cewa me? Wannan shine abu na farko ya ce wannan magana take nuna. Wa thaniyan, na biyu, innahu subhanahu lam yanfi an khalifatil ardi fasada wa safki dima. Cewa Allah subhanahu, abu na biyu da zamu fahimta shine Allah subhanahu wa ta'ala bai kore daga wannan halifan na ƙasa, bai kore mashi barna da zubar da jini ba. Lokacin da mala'iku suka faɗi wannan ataj'alu fiha zuwa ƙarshe, ko akan asasin i'tiraf ko akan asasin istidah, bai ce musu ba haka bane. Bai ce musu shi wannan halifa din nawa wanda zai zo a ƙasa ba zai yi barna ba, baya barna, bai kuma zubar da jini, ko ba lura ba. Za mu tashi a nan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wal Muhammad. اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wal Muhammad. اللهم
اللهم صل على محمد
wal Muhammad.